ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 86, majalisun mu na 86. Wanda idan ba manta ba muna littafi wanda yake bayani akan aure da kuma hukunce-hukuncen da suke tattare da aure, abin da ya shafi hukuncin aure, sharuɗa a cikin aure, yanayin mu'amalantar iyali a zamantakewa ta aure, mata yadda ya kamata a aura, sifantuwa ta ɓangarori biyu, ɓangarori guda biyu, ɓangaren matar da za a aura da ɓangaren kuma shi mijin. Idan aka tashi ana buƙatar auri mace ta ƙwarai, to ana buƙatar kuma namiji shi ma na ƙwarai. A'a, ban mana haka. Ana buƙatar namiji na ƙwarai, ana buƙatar matar ƙwarai. Ba kowane lokaci ne ake buƙatar a ce matar ƙwarai kuma banda namiji ba. A'a, duka biyun ana buƙatar miji ya zanto mutumin kirki, ana kuma buƙatar mace ta zama mutuniyar kirki. A mafi yawan lokaci akwai abubuwa da yawa da ya kamata ku yi wa kanku tambaya. Idan malami ya zo, kowane irin malami ne, ko malami ne na Ahlus sunna, ko na ɗariƙa ne, ko na izala ne, ɗariƙa ita ma Ahlus sunna ne su, amma kuma ash'ariyanci suke. Inda babu Ahlus sunna zalla sai ka ce Ahlus sunna. In ka zo ga ɗan ɗariƙa ga ɗan shi'a, sai ka ce da ɗan ɗariƙa Ahlus sunna akan ɗan shi'a, dan yana dangantuwa zuwa ga sunna a abubuwa da yawa shi ɗan ɗariƙa. Amma ɗan shi'a shi kwata-kwata bai ma yadda ya danganta kansa da wannan ba. To idan ana magana da malamin Ahlus sunna, da malamin ɗariƙa, da malamin shi'a, duka idan suka zo ba wani wanda zai ce ka auri mutuniyar banza. Abin da zai baka mamaki ya baka sha'awa kenan, za ga kowanne malami duk lokaci, duk kowanne irin malami a kowace firka yake, a kowanne irin yanayi yake, ba malamin da zai ce da kai ka je ka auri mutuniyar banza, baka taba ji ba. Babu wani malami a ɗariƙa ko a izala ko Ahlus sunna ko a shi'a da zai zo bayanin aure ya ce ka auri mutuniyar banza, babu. To kowa in ya tashi bayani zai ce ka auri matan kirki. A'a, a lokaci guda akwai matan banza, su ya za a yi da su? Za a ƙara barin su lalace ne? Eh, to sai a ce Alƙur'ani ya yi bayani waɗannan matan banza na mazan banza ne. Ai su ma matan yadda ake samun na banza, to akwai maza na banza. To su waɗannan su ne nasu alkabisatu lil kabithina, matayen banza na mazajen banza ne. Saboda haka at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibatu lit-tayyibin, matayen kirki mutanen ƙwarai, matan kirki na mutanen ƙwarai ne maza. Ba daidai ba ne ba macen kirki ta je ta auri mutumin banza, saboda zai wahala ita. Ba daidai ba ne ba mutumin kirki ya auri matan banza, za ta wahala shi. To kenan in wani ya ce da kai, to wai malam me yasa kullum ake cewa in za ka yi aure ka auri mutum ya kirki? Sai a ce eh, su ma na banzan akwai nasu, amma ba su ba sai an yi talla. Mutum banza baya buƙata mai talla ai. Kowa yana da abokinsa. Kullu qarinin wa kullu qarinin bi qarinihi yaqtadi. Duk aboki da abokinsa zai yi koyi. Dan shaye-shaye in ya je gari baya buƙatar a ce da shi mai ga inda ake shaye-shaye, za ga ya nemo ƴan uwansa. Ustaz in ya je yana da ƴan uwa, Ahlus sunna in ya je sai ya nemo, dan dariƙa sai ya nemo inda ake wazifa. Kowanne mutum yana da abokanai a ko ina sai ya nemo su. In ba haka ba zai rayu, amma ba zai ji daɗi ba irin yadda zai ji in yana cikin waɗancan, saboda ɗabi'ar su ta zo ɗaya.
Wannan kenan. Al-arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa mina italafa, ma tanakara mina iktalafa. Duk wanda ta suka zo ɗaya, komai nasu iri ɗaya ne, ba za su taɓa saɓawa ba, maza da mata. Don haka in aka ce da kai kullum ana cewa a wurin mutuniyar kirki ko mutumin kirki, to mazan banza da matan banza ya za a yi da su? Sai ka ce eh, su ma na nasu na nasu su je mu ji, za su aure wanda ya dace da su, za su aure daidai su, saboda shi ne daidai su, shi ya fi dacewa da su. Shikenan, magana ta ƙare. An gane da kyau? To aure ana son matan kirki. Wato na sha faɗa, ku cire wa kanku tunanin jima'i a aure, to sai a samu maslaha. Wato ka ɗauki aure kamar zuwa makarantar nan ne. Mu abin da muka ɗauka zuwa wannan karatun ibada ne a gurinmu, da sanyi da zafi da rana da ruwa da iska baya hana mu karatun, in dai lafiya lau insha Allah. To kaga ba ma buƙatar wani ya yabe mu ko ya soke mu. Yaban mai yabo ba zai sa mu mu ƙara ba, zagin mai zagi ba zai sa mu fasa ba insha Allah. To ka ɗauki aure za ta saba maka, ka yadda kawai ka ce to ni yanzu ina zaune lafiya, zan shiga wani challenging a rayuwa. Ka fifita buƙatar sha'awa, ka aje ta ita kan maka kawo ta a lissafi, ka kawo cefane, saye da sayowa, tufafi, rashin lafiya, ka ce tuni yanzu gashi ma in ta ciki ban san yaushe za ta haihu ba, ta zo ta haihu ana tsakar rana ko ana tsakiyar ruwa, haka zan fita kai ta kawo abubuwa, to sai daɗin ya zo ma. Amma in ka cire wahalar ka aje gefe, ka ɗauko daɗin kaɗai shi kake so, to za a samu matsala, saboda ranka ya riga ya allaka kawai saduwa ce. To ita kuma saduwa da kayi releasing, to ta fita a ranka kuma. Inda namiji zai fitar da mani ya yi releasing, in ya fitar da mani ya yi releasing, matarsa ta buƙaci ya saɗe ta nan take, ba zai ƙara ba kuma. Cewa zai sai an huta, wani ma bacci zai, wani sai asuba, wani ma sai rana ita, wani sai kwana 4. Duk wannan fankamar ba zai iya ba, kuma lokacin ma ita bata gamsu ba. To in ka ɗauki saduwa ce kaɗai aure, matsaloli da yawa za ka same su. Amma idan ka ɗauki saduwa tana cikin me yasa duk malamai suka ce dalilin saduwa, Ibn al-Qayyim yake cewa saboda a samu da 'ya'ya, a samu tarbiyya, musulunci yayi yawa, ka samu lada, ka samu wanda za su ma addu'a. Mu kuma kawai saduwar shi yasa muka ce duk inda kake buƙatar jin daɗi na mace, duk daɗin da kake buƙata na mace, to baya wuce minti 10. Da dama wasu ba su gane ba, duk daɗi da zaka ji da mace baya wuce minti 10. To wani sai ya kasa gane me ake nufi. In ne wasa da mace ai zan ji daɗi, eh zaka ji daɗi, amma ba shine makurar daɗin ba ai. Ka sumbance ta, kai wasa da ita, duk zaka ji daɗi, amma ba shine makurar daɗin ba. Duk abin da zaka yi mata taimaka, duk zaka ji daɗi, ba shine makurar daɗin ba. In an ce makurar daɗi shine da an kai iyaka nan kuma wani daɗi sai da dawo kuma daina daɗin. To shine daɗi. To wasanni da mace ba makura ba ne, domin wasannin zai kai ai me a sadu. Ashe saduwa ce makura. To ita ma saduwar ba ita ce makurar daɗi ba. Menene makurar daɗi a saduwa? Releasing. To babu wanda zai minti 10 yana fitar da mani, waye shi? Babu. Ba wai saduwar ba, a'a, yayi zo yana fitar da mani, yana tsartar da mani, yayi minti 10 yana tsartuwa, babu shi wannan mutum. Ba zai ba. Saduwar daban, fitar da maniyin shine jin daɗin. Inda za ka gane haka, in kai wasa da matarka daɗin bai ƙare ba, in tai ma wasa daɗin bai ƙare ba, duk abin da za ta yi ma ko kai mata daɗin bai ƙare ba, amma ka zo ka fara saduwa da ita daɗin bai ƙare ba, amma kana zuwa idan kai releasing sai daɗin kuma ya ƙare, shikenan kuma yanzu ba za a ƙara sabunta ma ba shi, sai ka huta, sai ka daɗe, sai ka sannan kuma ya dawo. To kenan yin releasing shine daɗin, shine makurar daɗi, daga shi babu wani daɗi sama da shi kuma. To babu wanda zai ɗauki minti 10 yana fitar da mani, ya ta fitarwa, ya ta tsartuwa a minti 10, babu shi. To shi yasa malamai sai su faɗa su ce to yanzu kai a abin da daɗin da bai wuce minti 5 ba za ka je ka hala kanka kai zina. To wanda bai gane ba sai ya ce ai ni ina saduwa da matata in fi minti 5. Ba haka ake nufi ba. Kun gane yanzu abin da ake nufi? Duk wanda ya tare ka ko ya ce ai an ce daɗi kaza, suka ce maƙurar daɗi ake magana. Duk abin da yanzu kana yi jin yunwa, ina kawo ma da nama da abinci, ga abinci ga nama ga, kana buƙatar me? Kana buƙatar ka ci. To da ka ƙoshi ko shine maƙurar daɗin.
Bayan ƙoshi kuma baka buƙatar wani ma baka son ganin abincin. To shikenan, ashe daɗin yana da makura. Inda ba shi da makura to kai ta ci mana. To kuma in aka yi haka ai babu hankali a ciki. Shi yasa komai naka kai ɗan adam yana da iyaka. In iyakarsa ta zo ya ƙare. To don haka wannan shine asalin mai daɗi. Da haka daga yau a gane me asalin daɗi. To wannan mafi yawa matasanmu a yau shi suka ɗauka suka fifita, shi suka ɗauka suka fifita a cikin aure. Me shine kawai su tunaninsu su shafa jikin mace. In mace ta sa rigar nono, nonon ne tattaro shi aka yi, kai dai tunda baka san sirrin ba hankalinka yana kan wannan rigar nonon. To shikenan nonon wata ran zai zo ba zai baka sha'awa ba ma. Gaba ɗaya ma wata ran haushi za ta baka. Kuma da kai da yayanka ko kuka takaita ta, kuka tagayyara ta, kuka canza mata yanayin halittar nonon. To kenan daɗin ya ƙare. In saduwa ce ran da bata da ni'ima, in ka zo kana saduwa da ita maimakon jin daɗi ba ma daɗi. In yana to amma in ka ɗauki aure ibada ne, to sai ka ce ciyarwa, shayarwa, wasa da dariya, mu'amala, zumunci, yan uwantaka tsakanina da danginta da dangina, sannan sai ka jero saduwa a ciki. An gane da kyau? Sai abu na uku. A yau al-Imam Ibn Majah insha Allah ya kulla mana babi mai unwani. Unwanin nan yana da matuƙar girma, shine hukuncin aurar da mace. Me hukuncin macen da aka aurar ga mijin da bata so? Ya hukuncin auren? Mace ce aka aurar da ita ga wanda bata so, me ke hukunci? Macen kuma wa? Bazawara ko har da budurwa? To wannan shine abin da za mu fara karanta insha Allah. Ba a buƙatar ka aurar da mace ga wanda bata so. Bai dace ba a aura wa mace wanda bata so. In za a yi aure a bata wanda take so, shi ma a bashi wanda yake so, sai a samu ulfa, haɗin kai. Kar a aura mace wanda bata so. Akan ji labarai marasa daɗi a gidan rediyo, gidan jaridu, a social media, kaza ya faru, ai an yi kaza, ai ta yi kaza, abin ba daɗin ji. To asali kar ka aura mata wanda ba ta so. Ba ta son shi, kai ba ta son ka tun farko ka nuna, ta nuna ma ba ta son ka, ka hakura mana, menene? Dole aka waye aka kace sai ka aure ta da ita zaka rayuwar ka shekara ka 30 baya ba ta, ka rayu ba ta. Ai ba zan iya rayuwa ba, ƙarya ne ka ce ba za ka iya rayuwa ba ta ba. Shekara ka 30 ba ka yi aure ba, da wa ka rayu? Dan haka za ka iya rayuwa ba ta. Yadda da baka santa ba, in soyayyar ta ce ta shiga zuciyarka, ka roki Allah ya yi ma. A to ta zama masifa soyayya. Kana son baiwa Allah ba ta son ka, tana kin ka, to menene amfanin auren ta? Babu. Tunda ba ta so na, na haƙura, ba zan aure ta ba. Shikenan sai a zauna lafiya. Ita ma baya son ki, duk abin da zaki baya son ki, baiwa Allah ki haƙura. Mazan da yawa, kamar yadda kai ma matan da yawa, kar ka auri matar da ba ta son ka, ke ma kar ki auri wanda baya son ki. Shi yasa wani lokacin in an yi aure zumunta, auren zumunta da ake yi ana yin sa dan ƙarfafa zumunci. Amma in ya zanto hakan akwai matsala, a haƙura, a haƙura. Menene? Eh to, an fahimci ba ta son shi, to a ƙyale. In dole ne a nemo wata a dangin, in ba dole ba ne a haƙura. Zumuncin sai fi girma. An fahimci wallahi ba son yarinyar nan, kawai dai yana kawaici ne, yana kawai da ido ne saboda kaza, a haƙura. Duk abin da ya tabbata a aure ba a son shi, a ƙyale shi yafi. To me ke hukuncin macen da aka aurar? Idan aka yi mace aure ga wanda ba ta so, za mu karanta tana da dama ta kai ƙara. To amma yanzu idan mace ta kai iyayenta wajen hizba, sai a ce wannan ‘ya'ya na yanzu ba su da albarka. To gashi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta kai ƙarar babanta. Kar a aura mace wanda ba ta so. In ta kai ƙarar mahaifinta tana da dama, saboda ibada ne. Barira baiwa ce ba ma ‘ya ba, amma aka ‘yanta ta ta zama ‘ya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta shawarar ta zauna da tsohon mijinta saboda ‘ya'ya. Ta ce ya ma'aikin Allah, umarni kake ban ko shawara? Idan umarni ne ko ba na son shi zan zauna, ba yadda na iya. Amma in shawara ce ya ma'aikin Allah, to ni ba na buƙatar kafirci ba musulunci, domin in na aure na koma a matsayin matarsa ba zan mai biyayya ba, ba zan mai da'a ba, zan raina shi, zan tattauye mai haƙƙi, kuma a haka zunubi zan samu, zunubin kuma zai iya kai ni zuwa wuta.
An fahimta? Don haka auren mace ga wanda ba ta so laifi. Allah ya sa mu gane. Kina son shi? Eh. Kai kana son ta? Shi yasa wani lokacin kau da kai da ake yi yana da kyau. Misali, kai ka san yana zuwa wajen yarka, sai ka ɗan kau da kai, domin in ba ta son shi ba za ta kula shi ba. To amma sai kai mata tsaye, ya zo sau ɗaya, ya zo sau biyu, sai ka ce zo, me ya kawo ka? Sai baka amsa, ke zo, na ganki da wani rannan, yau ma na ganki da wani, wa kike so? A ɗauki na ɗauka a aje raguwar. Shikenan. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من زوج ابنته وهي كارهة. الإمام ابن ماجه ya ce babin da ke bayani wanda ya aurar da ‘yarsa alhalin karihatun, ba ta so. To me ke hukunci a aurar da mace ga wanda ba ta so? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن يحيى بن سعيد أن القاسم ابن محمد أخبره أن عبد الرحمن بن يزيد ومجمع بن يزيد الأنصاري أخبراه أن رجلا منهم, akwai wani mutum a cikin mutanen Madina, a cikinsu, yud'a Kizaman, ana kiransa Kizam, shine sunansa. Ankaha ibnatan lahu, shine je aurar da wata yarsa. Fakarihat nikaha abiha, sai ta kyamaci auren da babanta ya mata. Auren ne ba ta so ko mijin ne ba ta so? Sai a ce ba ta son mijin, in tana son mijin shikenan za ta yarda da auren. Sai ta kyamaci wanda aka aura mata. Fa'atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta je wajen ma'aiki tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Fa zakarat lahu, sai ta gaya mashi cewa ma'aiki, mahaifina ya aurar da ni ga wani, ni kuma bana so. Idan shi ya haife ni, yana da haƙƙin mai biyayya, amma ni kuma ina da haƙƙin yin biyayyan nan, in kuma ban yi ba zan saba Allah, shi kuma ai kai kana sama da shi. Bari mu ji me Allah ya faɗa, me za ka yi hukunci a kai. Faradda alaiha nikaha abiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da auren babanta, ya ce auren babanta ya rushe, auren babanta ya rushe. Kenan yanzu an lalata auren. To kenan shugaba ne kawai zai iya haka. An gane? Shugaba ne zai iya haka. Shugaba, kamar misali yanzu mu ce alƙali, limami ba zai ba, saboda mu a nan limami uba ne mai karantarwa, mai wa'azantarwa, mai ba da shawara, amma ba mai hukunci. Amma alƙali da hukuma yake magana. Shi ma limamin inda yawun gwamnati yake magana to zai iya, kamar Hizba. Hizba tana magana da yawun hukuma. To gwamna sai a kalla mu a tsarin ƙasarmu, gwamna yana da iko? Eh, yana da iko, amma ikon yanzu yana ƙarƙashin alƙali. Yanzu sai a je in alƙali ya saki matarka ta saku, to yanzu alƙali za a je wajen su kenan. Fa nakahat Aba Lubaba bin Abdul Munzir, sai ta auri ko aka aura mata Abu Lubaba. An gane? Wa zakara Yahya bin Sa'id annaha kanat sayyiban. Kun ji bazawara ce. An gane? Bazawara ce. Shine dalili. Wa fil hadith, ku saurara da kyau. A cikin wannan hadisin dalilun ala annahu la yajuzu tazwij sayyidi bi ghairi idhniha. Ya nuna mana ashe bai halatta a aurar da mace bazawara, ko kanwarka ce, ko ƴarka ce, ko yayarka ce, bai halatta ka aurar da ita ba da izininta ba, abin nufi ba da yardarta ba. Qala ba'dhum, wasu cikin malamai suka ce, ittafaqa a'immatul fatwa, malamai masu ba da fatawa sun haɗu bil amsar, a manya-manyan biranen musulunci, ala annal abu, absa annal abu baba, idza zawaja ibnatahu, idan uba ya aurar da yarsa asayib, Bazawara bi ghairi ridaha, ba tare da yaddarta ba, annahu la yajuzu, bai halatta ba, wa yuraddu, za a lalata auren. Wa tajju, sun kafa hujja bi hadisil Kansa, da hadisin Kansa'u. Kun ga wannan shine malamai suka tafi akai ko? To bari ku ji. Wa shazza al-Hasan al-Basri wan Nakai, da al-Imam al-Hasan al-Basri da al-Imam Ibrahim an-Nakha'i, su kuma sun yi shizuzi. Abin nufi, su kuma sun saba da ra'ayin jamhur. Me suka ce su kuma? Faqala al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri ya ce nikahul abi, idan uba ya aurar da ya, jaizun, yayi, alabnatihi, akan yarsa, bikiran kanat aw sayyiban. Ko kun ji shi kuma, ko budurwa ce ko bazawara ce, in dai uba ya aurar da ita, auren yayi. Kari had am lam tukrih, ta yadda ko bata yadda ba, ta ki ko bata ki ba, kawai ba yadda ta ki nima ba. Wa qala an-Nakai, al-Imam an-Nakai ya ce in kanat libnatin fi iyalihi zawwajaha wa lam yasta'murha, wa in lam takun fi iyalihi wa kanat na'iyatin anhu ista'marha. Wai idan yarsa ce tana cikin gidansa, uwarta na nan, yayyanta da kananta suna nan, to zai iya aure da ita ba da izini ba. Amma in agola ce ko ƴan riƙo ko marainiya ko iyayenta ba su, uwarta ba ta nan ko wani abu, wai ya nemi yadda ta dan kada a danne mata haƙƙi. An gane da kyau? قال حدثنا هناد بن سري قال حدثنا وكيع عن كهمس بن الحسن عن ابن بريدة عن أبيه قال جاءت فتاة، wata budurwa ta zo, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen ma'aiki tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi. Faqalat, tace inna abi zawwajani ibna akihi, babana ya aurar da ni ga ɗan ɗan uwansa, liyarfa abi kasisatahu, dan ya ɗaga rashin darajarsa. Abinda ake cewa kasisa, rashin daraja, ma'ana kamar mutum kaskantacce mara kima wanda ba a san shi ba, kamar dai wani ba a damu da shi ba. To dan ya ɗaga darajarsa sai ya ɗauki ƴarsa ya aura ƴar ɗan sanata, kaga ai zai ɗauki ɗan gwamna, ai kaga zai ɗauki ɗan shugaban ƙasa. Sai ya ɗauki ƴarsa sai ya aura wani mutum babba dan auren ya ɗaga darajarsa shi. Qala faja'ala al-amra ilaiha. Amma hadisin wannan da'ifi ne saboda ya zama shazi. Sai dai ka ce a yi hukunci da hadisin baya, bai kamata uba ya aurar da ƴarsa ga wanda ba ta so ba, in an yi auren za a lalata. Amma in ka ce a nan faja'ala al-amra ilaiha, to wauta za a yi. Wai sai aka ce sai manzon Allah sassan ya sanya al'amarin a hannun yar, ya ce ki je wanda kike so, yadda kike so haka za a yi. Sai dai a ce alƙali ko shugaba shi zai yi hukunci, zai ɓata auren, sai ya ce to wa take so? Idan ta kawo wanda take so, sai ya kallai ya cika sharuɗa, eh, sai ya aura. In bai cika ba, sai ya ce to nemo wani, ba aura maki wancan din ba, kuma ba aura maki nakin ba. Amma haka ba alama in ta kawo ɗan shaye-shaye ko ɗan fashi ba, kaga akwai damuwa. Kada ajastu ma sana abi, sai ta ce to tunda ka faɗa haka ya ma'aikin Allah, na zartar da abin da baba na yi hukunci, ma sana abin da baba na yi hukunci yayi, na haƙura na bi ɗin, walakin sai dai na kawo ƙararsa ne a nan. Aradtu an ta'lama nisa'u, ina so mata su sani, an laysa ila al-aba'i min al-amri shay'un. To kawo ko ai ba zai yi ba, ai ƙarshen hadisi ma ya ɓata shi ko. Wai na yaka ni dan mata su sani iyayensu ba su da haƙƙi a kansu da komai. A to in uba shi ba, ai kaga ya lalata abu. Ka kula da tarbiyyarta. Yau yanzu ko mareniya ce kaje ka ɗauko, da cinta da shanta da komai, tun ba ta da hankali, kuma yanzu a ce za a aure baka da tashewa, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dan haka yanzu sai a ɗau hukunci a ce eh, ba daidai ba ne a aurar da mace ga wanda ba ta so, amma ya za a yi? Yadda za a yi shi ne sai a je wajen wa? Alƙali. To kafin a je wajen alƙali ka a yi man ba shi kenan ba. قال حدثنا أبو السفر يحيى بن يزيد العسكري قال حدثنا الحسين بن محمد المروروزي قال حدثني جرير بن حزام عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن جارية بكرا, kaji kuma a nan wata yarinya budurwa, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta je wajen ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fa zakarat lahu, sai ta gaya mashi, anna abaha, babanta, zawwajaha, ya aurar da ita, wa hiya karihatun, kuma ba ta so aka aurar da ita. Fa kayyara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata a gare shi sai ya ba ta zaɓi ko. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا معمر ابن سليمان الرقي عن يزيد بن حبان عن أيوب السختياني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. باب نكاح السجار يزوجهن الآباء. To yanzu wannan mu muke yi da a ƙauye, a ƙauye haka muke yi, amma yanzu al'amarin ba haka ba ne. Wai babin da ya zo na iyaye su aurar da ‘ya'yayensu mata ƙanana, shekara 13, 14, 15. In an aurar da mace ba a yi laifi ba, amma tun da yanayin ya koma ana buƙatar wayewa, a batta ta yi karatu da na boko da na addini da wayewa. Kaga in kana da ya, idan ta yi kandi, in dai ba mijin auren ne ya fito da wuri ba ko da gaggawa, idan ta yi kandi ko ta yi sauka a islamiyya, maimakon a yaye ta, ta ci gaba da zuwa ina islamiyya. Malaman islamiyyan nan yanzu in a nan markas ne, yakka ta yi sauka ta sai ta dawo, sai ta zo wajen su Malam Musa, ba laifi. Tana zaune cikin fila, tana zaune, ta saka niqabi ko bata saka niqabi ba, ta saka niqabi sai ta zama ta, sai su zauna, su ba ta ilimin zaure, su ba ta tarbiyya, abu ne mai kyau. In akwai nisa'u sunna a markas, sai su zo su riƙa koyar da ita wannan. Ni ina ba da shawara kafin ta yi auren. Sannan sai ka je ka nemo wace cibiya ce santa ta koyar da girki ko wasu 'yan sana'o'i, an gane? A bari a koya mata dan dogaro da kai. In ka aurar da ita kana dama ka dan bata wani abu ka ce to kanki larar da aikin gwamnati. In kuma za ta ɗora da karatun boko ne, to wannan kaga shi ke. Amma duk da haka karatun addinin a bashi muhimmanci. To yanzu darussan da za mu ɗauka a wannan hadisin nan na Aisha yana da yawa insha Allah. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم. من زن الله تيرا da wancan Allah su fara tabbata gare shi ya aurar da ni, wa ana bintu sitti sinina. Tazawwajani, ya aure ni, ku gyara mun bana. Tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da manzan Allah su fara tabbata gare shi ya aure ni, wa ana bintu sitti sinina, ina ɗan shekara 6. Faqadimna almadinata, auren an yi shi ne a Makka. A nan hadisi shekara 6, a wani hadisi shekara 7. Kaga shekara 6 ko shekara 7 aka aurar da ni, muna Makka. Faqadimna almadina, sai muka zo garin Madina. Fa nazalna fi Bani al-Haris, sai muka sauka muka yada zango a gidan Bani al-Haris ibn Khazraj. Anan muka sauka muka yada zango, nan ne gidan da muka zauna a matsayin aro. Fau iktu bil bina'i lil majhuli, sai na kama rashin lafiya, ina zazzaɓi, ina zazzaɓi mai zafi. Fau iktu, sai na kama zazzaɓi mai zafi. Fatamarraqa sha'ari, zafin garin Madina ba irin na Makka ba ne. Ina rashin lafiya sai ya zanto gashi na duka ya zube, ya zube mafi yawansa. Hatta wafalahu Jumaima, haka na zauna ina jinya. Ku kula da fassarar. Fauqiktu, sai ne zazzaɓi, ai alhuma shadid, zazzaɓi mai zafi.
Haka za ku ci. Fatamarrada sha'ari, sai gashi kaina ya zube, ya ragu. Idan mace ce gashinta ya zube, ba tana nufin kanta irin nawa ba ne. A al'adar mata, a al'adar gashin su ita ta bambanta, yanzu ya ragu da yawa. To kawai sai ta itlaki ta ce me ya zube, ba wai dan babu gashi a kanta ba. An gane da kyau? An ji wannan? Hatta wa falahu jumaima, sabon karatu ne. Sai ka kaddar abin mahazufi ne, takaddirin a bakin ka zaka ce sai na zo ina magani, ina magani, ina warkewa wata guda, hatta wa falahu jumaima, har sai da ya tuko yayi yawa ya zama jumaima, tasgirin jumma. Sai na zauna ina jinya, sai da gashi na ya dawo ya zama jumma. Menene jumma? Gashin da yake iya saukowa har ya kusa taba kafada ko ya taba kafada shine jumma. Wafara, gashin da ya zanto iya nan, wafara iya nan, jumma iya nan. Akwai kuma limma ko? Yawwa. To ashe sai mu ce gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana karama, ashe ya halatta mu riƙa tafiya da fiqh. In auren mace yau amma tarewa sai baɗi. Kun gane me hikima? Yarinya ce tsareliya, tana da kyau, shekarar ta 17, kuma jami'a za ta shiga, kuma za ta iya fitinuwa daga samari da malamai, ko na banza ko na kirki. Tunda soyayya ai ba da sharadi bace ba, dan ka so mace ce ka saba Allah. To sai a je a aurar da ita, matarka ce. Yanzu in an tashi cike mata takardun makaranta a matsayin mata aure take, in za ta yi shiga a matsayin mata aure. Wannan yarinya mijinta yana da dama ya kawo mata ziyara, ya zo su shira su soyayya, kaga an kulle matsalar, karatun ta yi. A'a, ni na ma yadda ta dawo gidana, zan ɗau nauyin komai, shikenan. In ya ce bai yadda ba, sai a ce to ka yadda ai auren, shikenan, ya halatta. Ko wani sana'a ta je koya ko wani abu, a batta dai kenan ai aure wani lokaci, wani lokaci kuma zuwa tare, ba sai bazaura ba. Mu ne nan ake yin bazaura, a ce ta tare ne, a ce sai bayan sati. In budurwa ce, sai a ce budurwar ta ce eh gashi na Aisha. Ita ai ba ma sai da aka kare shekaru 3. Kaga yanzu an kulle ƙofa, wani ya ce na santa. To shikenan. Na biyu, ashe idan amarya ta zo za a aurar da ita, ta yi rashin lafiya, ɗan ƙara sati 2 dan a yi mata dilka, fuskar ta zo tana glowing, skin ɗinta ya ko ba haka ba ne? To shine ai to amarya ce bata ja hankalin miji ba, ina amfanin abu? Ita so ake ta ɗauke mai duk wata damuwa, ya ga ba wanda yake so su ita. To kuma ta zo tana da yanayi, kaga sai a bata ta ɗan gyaru. Duk wannan so nake ku haddace shi a maslaha, ku riƙa koyawa kuna kawo waɗannan. Fa atatni ummi Ummu Rumana, sai mahaifiyata ta zo guri na, Ummu Ruman, wa inni lafi urjuhatin, ina cikin keken yara. Ku kalla, ku kalla wannan abu, mu ɗauka yawa, bari misali da wannan haka ce, a ce buhu ne ko algarara, an san algarara ko buhu, to sai a sa ice a nan, nan ma sa ice, sai wani ya riƙe nan, wani ya riƙe nan, sai a sa yarinya a riƙe mata haka, ina aka saka, shine urjuha. An gane? To ina cikin urjuha, ana mun wasa, ina aka saka, ni ina ba ruwana, ni na san ma da aure aka ina ko ba aure aka ina, kawai tana cikin ta ba ruwanta, wai amarya aka zo kamowa. Wa ma'i sawahibatul li, ina tare da kawaye na yara da muke wasa. Fasarakat bi, ashe ya halatta matan alaran ma ko matar babba ta kwalla kara, ke wance zo. Fasarakat bi, sai ta daga muryar ta kwalla min kira. Fa ataituha, sai na zo gurinta. Wa ma adari ma turidu, ni ban san me take nufi ba, ashe wai gidan aure za a kai ni, yoni na ma san haka. Fa akadat bi yadi, sai ta kama hannuna. Fa auqafatni ala babi dari, da ta kama hannuna ban mu tsaya ko ina ba, sai ta tsaida ni daidai ƙofar gidan. Wa inni la anjahu, ina haka saboda wasa muke da yara, na to a guje, kuma ta kwalla mun ƙara, gashi wannan kiriniyar da muke numfashi na kaiwa yana komowa, shine la anjahu. Hatta sakana, sai da na samu natsuwa. Kun ga yadda iyaye suke kula ko?
Sai da ta barta ta gama, mai kwanta ƙara dukanta, in ta doke ta za ta ƙara numfashin ne, sai ta barta sai da ta nutsu. Ba'adu nafasi, to kaji fasara ko, sai da numfashi na ya dawo daidai. Thumma akadat shay'an min ma'in, sai ta ɗebi ruwa. Fa masad bihi ala wajhi, sai ta wanke fuskata, wa ra'asi, ta wanke kaina, ta gyara ni. Thumma adakalatni dara, ka gani ko? Ashe a gidan akwai ƴan ɗauka amarya, kar su ga amarya a irin wannan hay'an, sai aka tsaye da ita. Shi yasa ta ce auqafatni ala babi dari, sai aka zo aka tsaya, ai mata me? Ai mata kwalliya. To sai muka shiga gida. Fa idza niswatun min al ansari fi baiti, to kawai shigan mu sai ga wasu mata cikin matan Madina fi baitin, a cikin gidan. To menene? Fa qulna ala khairin wal baraka, haka ne? Ni na ya goge. Sai suka faɗi magana, suka yi addu'a, suka ce Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Suka yi addu'a akan albarka da alkhairi. Wa ala khairi ta'irin, suka ce Allah ya kawo, Allah ya kawo, Allah ya yaukaka danƙon aure. Shine ma'anar khairu ta'ir, ma'ana wanda za a haifi ɗa, auren ya zama sanadiyar arzikinka, auren ya zama sanadiyar, kamar a ce Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, ana nufin haihuwa, ‘ya'ya, to shine ma'anarsa a larabci. Fa aslamatni ilaihin, sai ta miƙa ni wajen ƴan ɗauka amarya, ta miƙa ni wajen waɗannan mata. Ka kumanta, yanzu aka ce an wanke mata fuska, an gyara mata gashi, amma tare da haka fa aslahna min sha'ani, su ma sai da suka gyara, haka ne? Eh, to fa aslahani sha'ani, sai suka gyara yanayina, kwalliya. Shi yasa al-Imam an-Nawawi, Allah ya mishi rahama, ya nakalto maganar al-Imam Qadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim, sharhi Sahih Muslim. Shi kuma ya kawo magana a cikin Al-Minhaj, sharhi Sahih Muslim, cewa wa fihi, ay fi hadha al-hadith min al-fawaid, tazyin az-zawja inda dukuli ala zawj, ayo amarya kwalliya, ay mata kai a inda zafaf, a lokacin da ake amarci, za ta je wajen ango, ay mata kwalliya, ay mata ado, tunda za ta je wajen ango. Falam yarquni, ban yi aune ba, yuni na kula, ai ban yi aune ba kadai, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duhan, kawai sai na ganna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hantsi. Fa aslamatni ilaihi, sai suka miƙa ni wajensa. An gane? Shikenan, ɗauka amarya kenan. Mata za su iya ɗauka amarya su kai, ba laifi ba ne, amma ba irin wanda ake da yanzu ba. In ka zo ka sunnan nan da kake cewa ni Ahlus sunna ne, kana ta faɗa wannan a baki ne. Bari mu gani daga matar da ka aura, bari mu gani a zamantakewarka, bari mu gani a 'ya'yanka, bari mu gani a auren 'ya'yanka. Yanzu duk sunnar can da ka daɗe kana faɗa, yau ne ranar ɗabbaka ta a nan ɓangaren. Kai ku zo, ina wanci kanwaka, sai ka kira ta. Ina antuwanci yayarka, sai ka kira ta. Ɓangaren matarka, ina wanci, ku kira. Ina ya gwalgwal ko ya duku ko ya kumbo ko ya findo, ka kira wasu ku zo. Mota biyu, sai me? Ku tafi iya. Ai ango ya aiko, a kawai amarya, Allah ya saka da alheri, mun gode, ba sai kun je ba. Ya aiko da motoci 10, a'a ya isa. Allah ran malan yaya ɗansa ya aure ya gidan wani babban Alaramma a Goron Dutse. Shi fa Alaramma zargin malamai, zaɓen fa ɗalibai ya aika su da mota su ɗauko amarya. Suna zuwa wajen baba ya ce, kai aka aiko, malam ya aiko, ya ce zo, ka yi sallah, je ka yi sallah. Zaɓaɓɓe fa, an zaɓi wannan, ce ka yi sallah, je ka yi sallah. Buɗe buɗin mota saka, je ka, to za a kawo ta. An gama. Yaya ana faɗa ma inda aka yi ɗabbaka sunna a yau, sai ka ji daɗi a ranka. Je ka ba komai. Ina take ke, mu je, kai hau, ku je, shikenan. Ba shi kawo ta ba, amma wakilin sai ci ku je, shikenan. Sai me? Ka zauna lafiya. In matan ne ƴan uwanka biyu, ƴan uwanta biyu, sai me? Shikenan. In aka je akwai dama dangi wanda za a miƙa ta, Ko in gidan haya ne ko wani guri aka kama, sai a kai ta wajen iyayensu, a cito ga ta nan, sai a yi mata faɗa, ai kaza, ai kaza, sai a miƙa ta, shikenan yayi. To wannan sunna ba za ka iya yi ba, ba za ka gano haka ba sai ran ɗaurin aure in mata suka gallabe ka. Shi yasa tsarin ka ka riƙa tsarawa. In ba ka da tsari, in wani ya zo dole ma tsari kuma ka bi. To ka tsara kayanka tun kafin su zo, shikenan. Profesa Magashi da ya aurar da yarsa cikin yayansa, da ya tashi ya aura Abu Jafar, an ta an kaza, kawai sai ya ɗauko yar, yana zuwa ya ce kana ina? Ina gida. Kawai ya sako ta mota, ya ce ga ƴan mutane nan na baka amana. Kawai ya juya ya sa har an gama. Suna can ana tunanin ina amarya, ina shi ya saka ta mota, kawai ya tuko ya zo nan unguwar, ya ce kana ina? Ya ce ga ƴan mutane nan na baka amana. Kawai ya juya sai tafi sa. Ina amarya yau? Tana gidan miji, har an kai ta. To wannan shine ɗabbaka aikin aikace. Ba za ka gane ba sai in ba haka matarka ta ce, sai kannan matarka ce wannan wani iya yi kini bibi ne da iya yi haka addini yake kaga. To kafin ma su yi wannan, maza kai tsarin ka kai. Kuma wannan wato ƴaƴanka mata ka jawo su a jiki, ba wanda ya kamata ka ja a jiki irin ƴaƴa mata. Dan haka in ƴarka ka ja ta, ka koya mata komi, tana ɗagowa tana ga, to ɗabi'unka da halinka za ta yi. Kafin ka ce mai ta baka haɗin kai ayi, in ba haka ba zai ta kuka ta tafi wajen uwar. Eh, tana ƙanwarka tana jiyo karatu yanzu, ita ma haka aka yi mata, ba an huta ba, lafiya ƙalau. A aiko da moto in a cikin birni da a daidaita sahu ba, ai ta gudu, amma ke wani ko a ɓata wani rai zunubin. Kaga in wani ya ce Allah Allah kaza, a wurin sai sa kiyaye. Kuma ma akwai reni, idan babanta yana da mota kaza, an ka aiko da mota, wallahi sai kyawa, kai kuma zaka jawo shi, dan abokinka zai gaya ma kai wai saboda renin hankali wai ba sa wannan mota ba. To duk me ya kawo wannan? Wato malam, duk abin da aka ce tsarin musulunci za a bi, ka huta, ka hutar da kowa. Wa ana yawma izin bintu tis'i sinina, a wannan lokacin ina yin shekara 9. قال حدثني أحمد بن سنان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله قال تزوج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة وهي بنت السبع. من دان الله صلى الله عليه وسلم يا أورنا عائشة تنا إيش شكرا بكوي، وبنى بها وهي بنت تسع، يا تاري ديتا تنا إيش شكرا ترى. وتوفي عنها، من دان الله صلى الله عليه وسلم يا بالدنيا وهي بنت 18، تنا إيش شكرا 18، شكرا 18. Babu nikahi sigari, babu da ya zo na auren musanye. Yuzawwijuhunna ghairul a'a, babu nikahi sigari yuzawwijuhunna ghairul aba'i, babu da ya zo na auren ƙananan yara wanda iyayensu, wanda ba iyayensu ne suka aurar da su ba. Wai ya halatta wanda ya riƙe ya, marikin ya, alwali ɗinta ko marikinta, ya me na'am, ya aurar da ita, ko ya aurar da ita idan ta isa aure. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ قال حدثني عبد الله بن نافع عن أبيه عن ابن عمر أنه حين هلك عثمان بن مظعون، لوكتين سيدنا عثمان بن مظعون يرسو، ترك ابنة له، يا بوت إسا. قال ابن عمر، سي ابن عمر يتي فزوجنيها كالي، sai baffana ya aurar da ita gare ni. Fazawwajaha, fazawwajniha kali, sai baffana ya aura min ita. Qudamatu wa huwa ammuha, shi ma baffanta ne. Walam yushawirha, amma bai shawara da ita ba. Wa zalika ba'da ma halaka abuha, wannan ya faru ne bayan babanta ya rasu. Fakarihat nikahahu, sai ta ce bata yadda da auren ba, ta ki auren. Wa ahabbatil jariyatu an yuzawwijaha al-Mughirah bi Shuba fa zawwajaha iyyahu. Ko a shikenan ba, shi Abdullahi dan Umar ya ga ci ya gare shi, ya ga samu ya gare shi. Babu la nikaha illa bi wali, babu da ya zo ba a aure sai da wali, ba a aure sai da wali. Amma sharadi ne mu aka jamhuru suka taba, amma al-Imam Abu Hanifa da wasu sun ce wai ba sharadi ba ne, mace za ta yi aurar da kanta in dai, amma duk abin da za mu karanta da abin da aka tabbata mace ba ta aurar da kanta, ba ta aurar da kanta, ai matsala za a samu.
قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن جريج عن سليمان بن موسى عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكي tsira da wacce Allah su kara tabbata gare shi ce ayyu mamra'atin lam yunkihaha alwali, duk macen da wali bai aurar da ita ba, fanikahuha ba'ilun, aurenta lalatacce ne. Fanikahuha ba'ilun, aurenta batacce ne. Fanikahuha ba'ilun, aurenta batacce ne. Fa in asabaha, in tsautsayi yasa ya riga ya take ta, falaha maharuha, za a bata sadaki, bima asaba minha, saboda abin da ya sadu da ita. Fa inishtajaru idan aka kama saɓani, ana rigima, ana saɓani, wa ya kamata ya aurar, wannan ya aurar, wannan ya ce bata auru ba. Fa sultan waliyu man la waliyu lahu, to alƙali shine waliyin wanda bata da wali. Alƙali yana da dama ya bata auren, yana da dama ya saki auren kuma tasu. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن الحجاج عن الزهري عن عروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا بولي، باء أو رسيد ولي. وفي حديث عائشة والسلطان ولي من لا ولي له، القالي شيني ولي ود بات ولي، الولي دنتا القالي تند بات الولي. قال حدثني محمد بن عبد الملك ابن الشوارب ابن أبي الشوارب قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا أبو إسحاق الحمداني عن أبي بردة عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا بولي، باء أو رسيد ولي. قال حدثنا جميل بن الحسن العتكي قال حدثنا محمد بن مروان العقيلي قال حدثني هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزوج المرأة المرأة، mace ba ta aurar da mace, ba yadda za a yi mace ta aurar da mace. Wala tuzawwiju almar'atu nafsaha, kuma mace ba ta aurar da kanta. To iya nan hadisin ya inganta, ƙarin jumlar ƙarshe bai inganta ba. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, wai matan banza ita ce za ta aurar da kanta. To ko matan banza ba za ta aurar da kanta ba. Babun nahyi an shigari, babun da ya zo na an hana auren musaya, an hana auren musaya. Ina da kanwa in baka ka bani, ba sadaki, shikenan mai musanye kawai, ba sai ka kawo sadaki ni ma ba sai na kawo ba, ba sai ka ba da kuɗi ba, ni ba sai na baya ba, ba wani bambanci, ba abin da za mu wannan an hana. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشغار، من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا هنا أورا مسايا. والشغار أن يقول الرجل لرجل زوجني ابنتك أو أختك على أن أزوجك ابنتي أو أختي، كأورا من قنوك zan aura maka kanwata mai musanye kawai, ka aura min yarka zan aura maka yata mai musanye, ba sai ka bani sadaki ba sai na baka ba, ba laifi babu komai kawai mai musanye. Walaysa bainahuma sadaqun, a ce babu sadaki, amma in akwai sadakin fa babu komai, in aura maka ya kuma kai ma ka aure yata, sai dai kai ka san me zai biyo baya. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن سعيد وأبو أسامة عن عبيد الله عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشغار، من ذن الله إرادة من شاء الله سكارة تبتا غريشي يا هنا أورا مسايا. قال حدثنا الحسين بن مهدي قال أنبانا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ثابت البناني عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا شغار في الإسلام، باء أورا مسايا مسلمين. Babu sadakin nisa'i, babun da ya zo waito mata ya sadakin su ya kamata ya zama. Qala haddathana Muhammad ibn Sabbah qala akhbarana Abdul Aziz ad-Darawardi an Yazid yani ibn Abdullah ibn al-Had an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salama qala sa'altu Aisha kam kana sadaqu nisa'i an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na tambayi Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, nawa ne sadakin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nawa ya zama? Qalat, tace kana sadaquhu fi azwajihi 12 uqiyatun wa nashan. Sadakin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce uqiya 12 da rabi. Hal tadari man nashu? Ka san me ake cewa nashu? Huwa nisful uqiya, rabin uqiya. Wa zalika kamsu mi'ati dirhamin, dirhami 500. Kudin fa da yawa fa, ba fa zai yiwu ba yanzu. Kun gane? Ku je ku yi lissafi, ku zauna. In Allah ya kai rana ya tayo, a zo da lissafin dirhami 500 nawa ya kama. In ma za a iya bugawa yanzu a buga, in an san dirhami kimarsa, dirhami 100 nawa? 500. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن ابن عون وحول السند قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا ابن عون عن محمد بن سيرين عن أبي الجهفاء السلمي قال قال عمر بن الخطاب، سيدنا عمر بن الخطاب يتي لا تغالوا صداق النساء، kada a wuce gona da iri a cikin sadakin mata, a riƙa ba da sadaki mai tsada. Fa innaha, domin tsawaita sadaki da wuce gona da iri, law kanat makrumatan fi dunya, da wani abun alfahari ne a duniya, da wani abun girma ne a duniya, aw taqwa inda Allah, da tsoron Allah ne, kana aulakum, wanda yafi cancantan ku, wa ahqqakum biha, wanda yafi cancanta yayi sadaki sai tsada, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, shine ma'aiki tsira da wacce Allah suka tabbata gare shi. Ma asdaqa imra'atan min nisa'ihi wala usdiqat imra'atun min banatihi akthar min 12 uqiya. Duk matayen da ya auro, sadakinsa baya wuce uqiya 12 da rabi. Duk ƴaƴayensa da ya aurar masu daraja da albarka, sadakinsu baya wuce uqiya 12 da rabi. Wa innar rajula, idan ka je aka tsawala ma aure, ka biya sadaki mai tsada, lefe mai tsada, ga kuɗin dina, ga kuɗin kaza, komai ba a yafe ma ba. Wa innar rajula, kaga mutum wanda aka yi mai irin wannan, la yusaqqilu sadaqata imra'ati, yana nauye sadakin ƴarsa, ya ce a kawo kaza, a kawo kaza. In yayi wannan, hatta ya kuna laha adawatu fi nafsihi, sai ta zanto komai a bakiya ma wajen mijinta. Da ta yi abu kaza, ya ce wannan auren ma na takaici, auren da aka tagayyara ni, sun ƙwace min komai, ya ta jan da ta yi laifi ya ta jan haushinta. Wa ya kulu, ya ce kad kalliftu ilayki, na ɗau nauyinki, ai tahammaltu, na ɗau nauyinki, na kashe kuɗi, alaqal qirbati aw araqal qirba, kamar nauyin igiya ga guga. Duk nauyin da guga ta janyo ruwa, amma yake karewa jikin igiya. To yadda ka san igiya da take janyo guga, nauyin nan yana jikin igiyar, in ta tsinke fadawa za ta yi. Haka kika zama mun nauyi, kamar ni ne igiyar, ke ce guga, haka na ɗau nauyin ki, komi ba a yafe mun ba sai da ni. Mai riwaya hadisi ya ce, ka ji wata balagar larabci, wa kuntu rajulan arabiyyan, ka gani nan ni ba larabi ne, in ji shi, muwalladan, a kuma larabcin aka haife ni, ma adari ma alaqul qirba aw araqul qirba, amma ni wallahi ban gane me ake nufi da jijiyar guga ko igiyar guga ba. Ashe karin magana ne, ana nufin nauyi. قال حدثنا أبو عمر الضرير وهناد بن السري قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه أن رجلا من بني فزارة تزوج على نعلين. Amma hadisin da'ifi zai yiwu? A'a, zai yiwu mana. Me yasa ka faɗa haka? A'a, aka ce ya aurar da ‘yarsa akan sadakin takalmi, takalma guda biyu, na dama da na ke. Sai na ce zai yiwu, sai ka ce a'a. Me yasa? A'a, ƙyale shi. Me yasa? Na'am? A'a, ba haka za a ce ba. A'a, tsaya ka ji. Eh, to zai iya yiwuwa. Shine salon magana. In ka ce zai yiwu, kai idlaki. Ga takalma nan da zai shigo da su, 10,000 na siye su. Sai in bayan a ban mace?
Sai ka ce ya danganta. Eh, to zai iya yiwuwa. Yanzu Bahaushe ka rufe mishi uzuri. Ka ji wai cewa za a aurar da mace akan takalmi, sai ce a'a, cewa zai iya yiwuwa. Ai akwai takalmin 250,000. Sai ya shiru. Ba haka ba ne? Eh, ya danganta. In sadakinta 250,000 ne, takalmin ya kai 300,000. A me zai hana? An anshi takalmin a cikin kwali, an sai da shi, an so 300,000. Sai me? Shikenan. Sai a ce zai iya. Amma dai hadisin da ibi, saboda da Hausan ka ce an aurar da wata akan takalmi an yi shiru, to kowa ta zai raina hankali kai, saboda zuciyarmu gaba ɗaya galiban za ta faɗa kan takalmi mai arha. قال حدثنا حفص بن عمرو قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin dogo ne, mun karanta cikin wa sai Bukhari, amma a nan an kawo shi a taƙaice. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala man yatazawwajuha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kuwa zai aure ta, wa yake buƙata aure? Fa qala rajulun ana. Sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah ni. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam a'diha walau khataman. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka bata mana sadaki ko zobe ne. To zobe ma ya danganta wannan zoben ne, min hadidin, na ƙarfi. Fa qala laysa mai, ya ce wallahi ma'aikin Allah ni saboda rashin kuɗi ko zoben ba ni shi. Qala qad zawwajtukaha ala ma ma'aka min alqur'ani. Yace to na aura maka ita akan abin da kake da shi na alqur'ani. Amma malikiya sun kawo hukunce hukunce masu tarin yawa. Misali, al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo da shi wancan bawan Allah ya ce da Annabi Musa inni uridu an nanki haka idan da tayi hataini ala an ta'jurani samaniya hijajin, cewa idan yaro ya zo ya maka aikin gona ko ya maka barema ko ya maka wata hidima zai iya zama a matsayin sadaki. Ina haƙƙin da zaka biya yana gurinka, sai ka aura mai yarka. To ina sadakinta? Sai ka ɗauka kuɗin haƙƙin sai ka bata ita. In ka cinye ya cinye. Amma wa atun nisaa saduqatihinna nihla, sai a ɗauka ba su. Ba auren sadaka. Ai da haka iyayenmu da ka dawo daga gabas sai ana ya dawo dan juma ne, Allah wallahi ya dawo. To duk rana irin ta yau, ka san a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi rana dauran aure ran yaushe ake? Ran Alhamis. Kuma a wannan watan Rajab, a ran Alhamis, tarewa ran Alhamis. To mu ƙauyen mu har yau aure mafi yawa kaso 80 cikin 100 ran Alhamis ake, har yanzu ran Alhamis ake, da yamma kuma haka za a aurar ran Alhamis. An gane da kyau? To idan aka aurar sai a ce kana fa zaune fa ka dawo daga gabas kana ɗinkin hula ko na abu, sai a yi ta murna. Sai dai kawai kaga an zo ana taima murna. To sai a ɗau dabi sai a bayar, ko a ɗau kuɗi, duk abin da yake cikin aljihuka sai ka za to amma ka ya ba abin da kai. To amma daga baya an gano ana ba da sadakin, kawai dai shi sadaka aka bashi, sadakin ma wani ne biya. قال حدثنا أبو هشام الرفاعي محمد بن يزيد قال حدثنا يحيى بن يمان قال حدثنا الأغر الرقاشي عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج عائشة على متاع بيت قيمته 50 درهما. وانا حديث ضعيف ضعيف. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya auri Nana Aisha, wai kimar sadakin wai kaya, wasu kaya ne na ɗaki wanda kimar su ta kai dirhami nawa aka ce? Kam suna dirhaman, dirhami 50. To a nan ba wai ba zai iya yiwuwa ba ne, zai iya yiwuwa. An gane? Ka zo kana neman auren ya, sai ubanta ya ce to na yanke maka sadaki, kana ji na? Eh, ka je ka yi wa ‘yata kayan ɗaki.
Kayan ɗakin nan shine sadakinta, kuma kayan ɗaki na 300,000 ko na 350,000 ko na 400,000 ko na 450,000, shikenan, ba komai. Maslaha ake kallo. Sai ka je ka yo kayan ɗakin, ba ma sai su zo gidan ba, sai a kirawo dangin yarinya, sai su je su ga kaya ka saya kuma an kai ɗakin ma, shikenan. Tufafinta sai ka samu ɗan abin da ke hannunka, sai ka ƙara ɗinka mata tufafi ko kala 10 kai mata, da ɗan kayan kwalliya da ɗan kayan cin abinci da sauransu, kai uba kenan. Ba shi kenan ba, an huta. In kuma babu, kuna da fahimta, ka kira ka ce, to kai zo, ni fa ba ni da dama da zan ba kayan ɗaki, ba zan wa ƴata kayan ɗaki ba, abin da kake da shi shi kenan ka kawo, ban matsanta ma ba, abin da nake da shi ni ma zan bayar. Amma idan kuma ka ƙi yadda, ka yo lefe, ka yo komai ka kawo, to fa kar ka zarge ni idan ka gani kuma ban kawo ma yadda kake so ba. An yi yarjejeniya ko babu wata damuwa, ba wani damuwa, ba wani tashin hankali, komai zai zanto lafiya ƙalau, tunda da yardar juna duka maslaha ce. Wani lokacin abin da ya sa al'ada irin wannan ta kayan ɗaki da sauransu, abin da ya sa take shiga, saboda ana kallon maslahar yarinya. Ba laifi ba ne ba a yi mata kayan ɗaki, an gane? So da yi mata kayan ɗakin zai taimaka ta samu farin ciki yadda aka yi ‘yan uwanta ko kuma yadda aka yi ƙawayenta, amma ba sai ka tsawwala ba. In kuma ba za ka iya ba, wato ya danganta da yanayi. To Allah ma ya hore duka a yi musu, kowa a yi mashi yadda aka yi kowa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.